Qala ayahsabuna annama numli lahum annama numidduhum bihi min malin wa banin nusari'u lahum fil khairat bal la yash'urun. Sun yi zaton cewa muna ba su arziki, muna ba su ɗiya, muna ba su alkhairai, amma ba su sani ba ne ana so a kama su. Kenan dan shi abun yana ba da tsoro. Imam Ahmad saddami aka fitinan ta kare, aka ce Imam Ahmad ma aktharu da'i lak, qala akhafu an yakuna istidraja. Aka ce Imam Ahmad, da yawa duk garin ana maka fatan alkhairi, kowa yana maka addu'a, ya ce ina tsoron gakkamu ne Allah yake so ya mini. Kaga wani ko da an ce ana kama ce ai wallahi aka ne, kasan dai aka mu malumtakan nan waliyantaka kaza kaza, amma me shi yana tsoron wannan da aka ce mishi. Bal saddami Imam Ahmad bayan azaban da aka yi mishi da aka sake shi, sai yanzu sarkin da ya zo bayan wannan ya kwara shi kuɗi yake tura ma Imam Ahmad, ya kiya, ya ce wannan fitina ta arzikin ta yi mishi fitina ta wancan. A gane ta yi wuce mi ta wancan. Da shi sadda ya zo wajen Imam Shafi'i, tunda Imam Shafi'i malamin shi ne, sai ya ce ma Imam Shafi'i dama an ce nemo wanda zai zama mai qadi, wanda zai zama mai yanke hukunci a Yaman. Da Imam Ahmad sai ya zo ya ga Imam Ahmad, Imam Ahmad ya ce mu da ke neman ilimi dan mu guje mu duniya, kai zaka ce kenan in ta in yi abun duniya. Ya ce wallahi da wani ya faɗi wannan magana da ba ni ba shi, ba ni mi ba shi. Amma yanzu gashi wa'ansu sunna sunna ana da ana kafirta hukuma, yanzu mi an zo ana dobu sanino dobu sanino, aka ba su dogo, ka gane, aka dan wa dogo yana ba na menene aka ba su ma na shinkawa suka fara ci. Yanzu khalas, ka gane, a yanzu an mance ma ilimin da aka karanta da sallallahu salamatu wal afiya.